Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, masu kallon da sauraron mu. Yau ma dai mun je mun kai wa Alhaji Muktar Ɗanmaje ziyara, inda muka ƙaddamar da wani fam namu na koyar da ilimi na kayan noma kala-kala, wato nan Kano, Abuja, ina ne da ina nan dai arewaci, wanda za a fara ƙaddamar da wannan karatu da za a fara insha Allah nan ba da daɗewa ba, na makarantar TIT da za ta fara insha Allah. Za a fara koyar da noma na abubuwa wanda ake ganin mu kamar ba ma iya noma su a nan, kuma muna da ƙasar da za ta noma su, wato kamar citta, daman already ana noma ta, kanumfari, masoro, da noma na riɗi kansa a zamanance. Kai, akwai yadda za a koyar da yadda ɗalibai yadda a koya musu noma na kansa, shi kanta shinkafa yadda ake sarrafa ta wajen noma na musamman. Bayan haka, shi wannan noma da za a koyar na wanda kamar yadda ake cewa ana sarrafa kanumfari da shauransu, to akwai noma wanda za a yi shi kansa tumatir da ake noma shi na harkar misali gwari, yadda ake noma abin na yadda za a yi shi ya zama mai qualities, ya zama abu mai mahimmancin gaske wanda an yi shi ba zai lalace da wuri ba, da yadda kuma za a wannan ɗinsa insha Allah za a koyar da shi. Already na a yanzu haka muna da malaman da already za su fara koyarwa nan ba da daɗewa. Makarantar TIT ita take ta wannan ƙoƙari na yadda za ta samarwa da matasa wato aikin yi, tunda daidai inda aka ce dama Allah ya bamu, Allah ya albarkace mu da ƙasa mai albarka ta noma, duk wasu abubuwa da muka sa za su yi. To bayan haka akwai abubuwan da za mu fara nomawa ma, za a koyar da yadda ake noma su, ga su nan da yawa ba faɗe su ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da za mu fara koyarwa nan gaba insha Allah, wanda za a fara koyarwa, wato yadda za a soma noma su sakamakon ci ƙasar mu, saboda muna da ƙasa mai albarka. Da haka aƙalla akwai noman da za mu koyar aƙalla ya kai guda 20 da wani abu na 'ya'yan itatuwa da ake ganin kamar ba za su yi a nan ba, kuma suna yi. A tashi kansa noman dankali da ake da na turawan da namu na Hausa, akwai yadda ake zamantar da shi, yadda hanyoyin da za a bi a koya mutane, tunda dama already mu nan arewaci mun sanya noma yake, to za a zamantar da shi ɗan boko da wanda yake a ƙauye ma in yana ɗaura misali dame ɗaya, to a koya ma zai iya samun dame biyu a cikin sauƙi, za a koya mar da yaransa da komai. To kada in cika gun surutu, ga mu ga Alhaji Muktar Ɗanmaje.
Qul huwallahu uku.
Ba sai ka buɗe ba, leƙa za ka kawai ka ga waye.
Allah ka taimake mu. Allah ka ba mu na.
Amin.
Wannan baƙi da suka zo mana lafiya.
Mitin ake fa, waye wannan ne? A'a. An ce mitin ake kuma sai ka yi magana.
Allah ka biya mana dukkanin buƙatun mu. Yadda suka zo lafiya, Allah ka mai da su gidajensu lafiya. Shi kuma mai gidan mu Allah ya ƙara masa lafiya. Riko da hannu ko? Fatiha da salatul Fatiha.
Wannan guri, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Amma wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu a nan gidan dama mun zama 'yan gida, na ce mun zama gida gabaki ɗayan mu, tafiya ɗaya muke yi. Yau shine karo na daɗewa daɗewa da zamu ta zuwa nan gidan, kuma duk mun narkin Allah da mun zama 'yan cikin gidan. Muna fatan duk abin da muke kulla Allah ya shiga cikin lamarin, Allah ya iya mana, Allah ka kafa mu da iyawan mu, Allah ka iya mana. Kamar yadda muka zo a cikin satin nan, wannan gida ya ƙara ba mu ƙarin haske akan yadda abubuwan da muka ɗauko, to kasancewa alaƙar da muke ƙarfin ta ya sa duk abin da za mu yi sai mun zo nan gidan mun nemi shawara, yasa lokacin da ke zuwa gaba ɗayan mu. To ita shawara daga bakin babba wanda ya daɗe a cikin gwagwarmaya, wanda shi akwai lokacin da gwagwarmaya ba ta faɗa gaba ɗaya da bakin ka, ana zuwa gurin da kake za a kalli gwagwarmaya sai ta gane, sai a gane me kake yi. Duk wanda ya zo nan gidan yana kallon jikin bangwayen gidan zai gane gwagwarmaya za ta gaya masa cewar ba zama ne abu ɗaya iya wannan kujerar ya bada wannan gwagwarmayar. Muna addu'a Allah ya ƙara shigar da Wasa a cikin wannan lamarin da albarkatocinsa baki ɗaya. A wannan da muke zane da shi, wasu daga cikin matan nan da wasu maza da muka ɗaura su a nan sun san gidan, amma ba su taɓa zuwa kusa da shi ba sai yau. Kuma kullum ni na kasance kamar yadda shi da kansa ya ba mu wani language a zuwan gidan nan cewa malaman makaranta suna juya lissafin yau, sai muka ɗauki wannan abu muka gyara, muka je kan aji sai mun ba ɗalibai labarin tarihi na manyan mutane da kuma yadda ya kamata ka gyara rayuwa ka zama cikakken ɗan Najeriya don amfanin ci gaba. Wanda kuma cikin nasara muna samun wannan nasarar, za mu ɗauki minti 30, minti 10 mu gaya mutum rayuwarka fa tana da kyau, za ka iya gyara ta kamar yadda muka ɗauka. To cikin nasara za ga kullum in za mu taho yanzu haka akwai wanda suke ta ko suna tashi a farko muka haɗa alaƙa da ita ƙungiyar asali, saboda me duk tafiyar iri ɗaya ce kuma guri ɗaya. Wani abin sha'awa shi wannan form ɗin, kamar yanzu akwai local government guda uku da muke sa ran fara karatu a cikin su wannan satin. Gobe zan fara admission Asabar, kamar Fage da Ɗanbatta. Na ƙarshe da zan faɗa, shi wannan tafiyar ta gaba ɗayan Kano ce kuma har wajen Kano. Akwai wakilin birnin Bauchi, a Honorable Abdullahi Shehu, Honorable Yakubu Abdullahi Shehu, na san ka san da shi. Ya zan ba tsaya a nan. Muna fatan abin da za mu karɓa daga gare ka, Allah ya sa mu amfane shi kuma mu gane. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Insha Allah. A shirye nake in ci gaba da abin da wannan abu ne mai kyau. Haka muke so a ci gaba da yi. Haka muke so a ci. Dama ina furuci ya saba da shari'a matsayin na ma ina matsayin deputy director a yanzu, bai kamata a ce ina furucin da na ga dama ba. To ina yi saboda doka ta ma'aikata kusan ta hana mutum ya shiga harkokin da zai dinga furucin abubuwa. To amma kuma in another hand, ita kuma dokar ƙasa ta ba ɗan adam damar faɗa albarkacin baki. Da wannan muke fakewa mai magana da muka ga dama. So ba kuma ba abin da muka ga dama ba ne, muna faɗar abin da muka yarda har ga Allah cewa shi ne daidai, ko ya wani daɗi ko kada ya mashi daɗi. Wannan layin da kuka garo za mu ja shi mu tafi.
Allah ya yarda.
Idan waɗanda za su biyo mu su biyo mu, wanda ba za su biyo mu ba Allah ya je yana tare.